Aƙalla sojojin Mali 50 ne suka mutu a wani harin kwanton ɓauna da ƙawancen 'yan awaren Abzinawa da masu iƙirarin jihadi suka kai musu, yayin da tawagar ayarin motocin sojin da ƙawayensu na sojin hayar Rasha ta taso daga garin Anefis zuwa Gao a arewacin ƙasar. Rahotanni sun ce harin na ranar Asabar, mafi muni a baya-bayan nan, ya zo ne bayan kwashe mako ana fafatawa tsakanin ɓangarorin biyu a ƙoƙarin ƙwace iko da birnin Anefis mai muhimmanci da 'yan ta'adda suka mamaye. Tun farko majiyoyi sun ce tawagar, wadda ta ƙunshi sojojin Mali da na hayar Rasha da kuma 'yan sa-kai masu goyon bayan gwamnati ne harin kwanton ɓaunar ya rutsa da su, amma daga bisani shaidun gani da idanu sun ce sojojin hayar Rasha ba sa ciki domin tuni suka isa Gaoun kafin harin. Wani zaɓaɓɓen jami'i mai alaƙa da mahukuntan sojin a yaƙin ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewar dukkanin sojojin da suka mutu na gwamnatin Mali ne, yayin da aka kama aƙalla 24 a matsayin fursunoni. Adadin ya yi muni sosai a matsayin wucin gadi, harin ya rutsa da sojoji sama da 50 da suka mutu, kuma aƙalla an kama 24 a matsayin fursunoni. Jami'in, wanda ya nemi a sakaye sunansa, ya ce shi ne hari mafi muni da sojojin Mali suka gani cikin shekaru da dama. A farkon watan Yuli, ƙawancen 'yan tawayen Abzinawa na ƙungiyar FLA da kuma ƙungiyar da ke iƙirarin jihadi ta JNIM mai alaƙa da Al-Ƙa'ida sun ƙwace garin na wani ɗan lokaci, sannan suka yi wa sansanin soja da ke ɗauke da ƙawancen dakarun Mali da sojin hayar Rasha na Afirka. A wasu sabbin rahotannin za ku ji cewa Amurka da Iran sun sanar da kai wa juna sabbin hare-hare a rana ta tara a jere tun bayan rugujewar yarjejeniyar tsagaita wutar watanni 2 da suka cimmawa a baya. Rundunar Sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya (CENTCOM) ta fara kai hare-hare kan cibiyoyin soja da Iran ke amfani da su wajen farmaki jiragen kasuwanci da na farar hula wadda ke bi ta mashigar ruwan Hormuz. Kamfanin dillancin labaran Iran Tasnim ya rawaito cewa an ji ƙarar fashe-fashe a garuruwan Bandar Mahshahr da Chabahar da ke kudancin ƙasar, yayin da na'urar tsaron sararin samaniya suka fara aiki a lardin Konarak. A matsayin martani da dakarun kare juyin juya halin Iran suka sanar a wannan Litinin cewa sun kai hari wani sansanin tsara ayyukan soji na abokan gaba da ke lardin Al-Tanf na ƙasar Siriya. Haka kuma rundunar sojin Kuwait ta ce dakarun na ci gaba da kakkaɓo jirage marasa matuƙa da aka harbo daga Iran a sararin samaniyarta. A yammacin ranar Lahadi rundunar sojin Amurka ta sanar da mutuwar ƙarin sojanta guda a wani hari da Iran ta kai a sansaninsu da ke arewacin Iraki, abin da ya sa adadin sojan Amurka da suka mutu ya haura 17 tun bayan fara yaƙinsu a ƙarshen watan Fabrairun da ya gabata. A wani sabon rahoton, Ƙungiyar Makamashin Nukiliya ta Iran ta sanar da cewa Amurka ta kai hari kan wasu sansanin nukiliya da ake ginawa a kudu maso yammacin ƙasar a yau Litinin. Amurka ta ƙaddamar da sabbin hare-hare ta sama kan Iran a yau Litinin don ɗaukar fansar mutuwar soja biyu a hare-haren da ta kai a Jordan, yayin da Tehran ke ci gaba da kai hare-hare kan maƙwabtanta ƙawayen Washington. Amurka ta bayyana cewa tana da niyyar ɗaukar fansa bayan mutuwar sojojinta biyu a hare-haren da Iran ta kai Jordan a ranar Juma'a. Waɗannan su ne mutuwar Amurkawa ta farko tun bayan sake yaƙi a ranar 7 ga watan Yuli, wani soja ya ɓace. An kai hari kan wuraren soja da kuma rundunar sojin kare juyin juya halin Musulunci da suka kai hari kan sojojin Amurka a Jordan, inji rundunar sojin Amurka. Iran a nata ɓangaren ta ba da rahoton kai hari a birnin Sirik mai tashar jirgin ruwa wanda ke kallon mashigar Hormuz da kuma wasu a lardin kudancin Hormozgan wadda aka kai hari akai-akai a cikin 'yan kwanakin nan. Amurka ta kuma kai hari kan wata tashar samar da wutar lantarki na nukiliya da ake ginawa da ke kudu maso yammacin Iran, kamar yadda Ƙungiyar Makamashin Nukiliya ta Iran ta tabbatar daga baya. Daga cikin ƙawayen Amurka a yankin Gulf da Kuwait da Bahrain sun rawaito cewa Iran ta kai hari a yau Litinin. Hukumomin Kuwait sun sanar da cewa an kai hari kan wata tashar ruwa da wutar lantarki, lamarin da ya haifar da gobara a wasu wurare. Wannan shi ne kwana na uku a jere da kai hare-hare kan irin waɗannan wurare a ƙasar.
Amurka a nata ɓangaren ta sake sanya takunkumai kan tashoshin jiragen ruwan Iran, wadda ta janye bayan sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna. A wani mummunan aiki da aka yi wanda ya saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa, sojojin Amurka sun kai hari kan cibiyar nukiliya ta Dukovany, wadda a halin yanzu ake ginawa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan shafi namu mai albarka. Masu kallon mu, wannan shi ne ƙarshen labarin. Kada ku manta, idan wannan shi ne karon farko na kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa da like, domin da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ku samu a kan lokaci. Muna godiya da ziyara.